Wanda zai ɗauki APC a faranti ya kai wa talaka a tasha ko a gaban mai shayi ya masa tallan APC, a nan zai fatali da ita. Ba ni wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani, mai mata zaman dirshan akan garatutin nan. Abin mamaki ba ne jin kalaman mai girma shugaban ƙasa na yi wa talakan Najeriya aika-aika ga mutanen da ake zargi mafi yawansu da rubda ciki akan dukiya al'ummar Najeriya su sama da 170 da yan kai, wai ya yafe musu. Wannan halayya ce ta jam'iyyar APC, ba mamaki za su baka ba. Adamu Oshiomhole shine ya shela ya ce duk mutumin da yake ba APC yake ba, yawa wuri dukiya al'ummar Najeriya, ko sanata ko gwamna ko minista ko waye ya shigo jam'iyyarsu ta APC, za su lallaba ma bargon sutura ranar gobe kiyama sai an je. Mai girma shugaban kasa Buhari ana zargin da rubda ciki akan dukiyar al'ummar Najeriya mutum biyu, ɗaya in ban manta ba biliyan 1, ɗaya biliyan 2. Mai girma shugaban kasa Buhari ya ce ya yafe. Ma ga 2027 minista ce ke, minista ne kai, sanata ne kai, ɗan majalisar tarayya, hatta shugaban ƙasar wanda zai ɗauki APC a faranti ya kai wa talaka a tasha ko a gaban mai shayi ya masa tallan APC, a nan zai fatali da ita. Ba ni wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani, mai mata zaman dirshan akan garatutin nan wanda yan kukuman nan mutanen jihar Kano wannan wanda abin ya shafa suka yi musu addu'o'i na tir da Allah wadai akan kalaman da suke faɗa na kare wannan gwamnatin, ba sa haska mata kurakurai wanda take samu a ciki. Yau wannan gwamnatin dai da ake ta wani propaganda, wane ne fa garatutin na yi kaza, yau ga iyalan mamata ne, ga bococi alaji, ba molanka muke ba alaji, cewar ana zargin su ma ba a iya sallan masa an basu ba. Ko da yake ban yi mamaki ba, domin jagoran gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin an masa magana fanshaniya, ya ce ni mai ran ma aka karke balle wani mutum mamaci. Saboda haka wannan halayyar su kenan. Yau wannan gwamnatin ta ce wa 'yan majalisar jiha su je su zaɓi ƙasashen duniya su je su huta domin taimaka mata akan aikinta. Wannan dai gwamnatin ta sayo 'yan majalisa mota miliyan 60-60, ta ba su kujerar maka, amma ta bar shugabannin jam'iyya da dalagar mafi yawancinsu sun haukace suna surutai domin suna kallon gasu da gwamnati. Wannan gwamnatin ba ta iya taimakon su. Me za ku gaya al'ummar jihar Kano dangane da wannan propaganda wadda kai ina da mai bocar intelligence faɗi na ya ce an karɓi kuɗinsa 100,000 yau ba iya ba. Mai girma gwamna ya kamata ka tsananta bincike, domin ina tabbatar maka akwai kurakurai wanda ina tabbatar maka in ka gama wani gwamnan gwamnatin ba za ka iya kare kanka ba. Ya mu da muka yi wa shugaban gwamnatin white paper miliyan 600 za mu bar wannan zarge-zargen na almandana da kuɗaɗen wanda ana zargin zuciyarka da fari tas, amma akwai kurakurai a cikin wannan gwamnatin taka. Maslaha ɗan jihar Kano da Najeriya ita ce jam'iyyar PDP.